Yadda 'yan bindiga suka ƙaƙaba mana harajin da ba mu da ƙarfin biya. A Najeriya, 'yan bindiga sun sara harajin Naira miliyan 10 kan mutanen garin Faru na yankin ƙaramar hukumar Maradun ta jihar Zamfara, inda har suna son zaman lafiya kuma su riƙa aikin gona. Wannan dai ƙari ne kan hare-hare da sace-sacen mutane don neman kuɗin fansa da 'yan bindiga kan yi yau da kullum. Al'amarin dai ya ta'azzara har mutanen garuruwa aƙalla shidda na yankin suna ta yin ƙaura zuwa wasu wurare. Bayanai daga garin na Faru da wasu garuruwa biyar da ke yankin ƙaramar hukumar ta Maradun a jihar Zamfarar sun ce hare-haren da sauran ta'asar da 'yan bindiga ke tafkawa jama'a ta kai intaha. Wani mazaunin garin ya shaidawa BBC cewa suna cikin mummunan yanayi koyaushe. Kwana muke yi cikin zulumi a mazaɓu shidda da ke nan yankin, duk matsalolinmu guda, cikin ɗarɗar muke kwana muke tashi. Mutum wanda ya nemi a sakaye sunanshi ya ce garuruwa shidda ne da suka haɗa da Goron Namaye, Jan Baƙo da Farun Magami, Ƙaya da Magami. Abin bai tsaya nan ba domin kuwa 'yan bindigar sun ƙaƙaba musu harajin dole, kamar yadda wani mutumin garin ya bayyana. Sun sa mana harajin, kasantuwar wannan kuɗin ba a samu an haɗa masu shi ba, shi ne dalilin da ya sa suka matsa mana da kai hare-hare. Asalin mutanenmu da ke wurin su ma kanmu ba mu san adadinsu ba. Akwai jami'an tsaro a garin amma kuma kasantuwarsu bai sanya 'yan bindigar sun daina abin da suke ba. Amfanin gona musamman gyaɗa ya kai lokacin girbi ana so a shiga a ɗebo amma abu ya gagara, kowa yana jin tsoron ya fita a bakin ranshi. BBC ta yi ƙoƙarin jin ta bakin ɓangaren gwamnatin jihar ta Zamfara game da wannan batu amma kuma ba mu yi dacen samun mai magana da yawunta ta waya ba. Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da matsalar tsaro ta fi ƙamari a faɗin Najeriya, inda ɓarayin daji ke afkawa garuruwa da ƙauyuka da kashe mutane da satar wasu domin neman kuɗin fansa, ga kuma sacewa ko ƙwace amfanin gonar da manoma suka shuka. Sai dai gwamnatin jihar da ta tarayya da jami'an tsaro na cewa suna bakin ƙoƙari domin magance matsalar, a wasu lokutan ma jami'an tsaro kan sanar da nasarar kashe wasu daga cikin 'yan bindigar.